To kaga yanzu wannan abun da akalla ya canja tunani da lissafin mutane, kuma ya dan nuna akalla ya dan yi demokaradiyya. Saboda haka abun a yaba masa ne kuma a jinjina masa, kuma muna fata Allah ya sa ya ci gaba da haka har iya tsawon wa'adin mulkinsa domin ya kafa wani tarihi da na baya za su zo su ginu a kai su ma. Gaskiya wannan suka babu adalci a ciki, kuma babu gaskiya, kuma ƙarya ce kawai take ciki a ciki, da kuma ma ƙoƙarin katsalandan a harkan wata ƙasa, wanda in ba ma dai don Allah ya sa Najeriya ta yi rauni iya rauni ba, da bai kamata a ce yau mu lalace wanda har za a zo ana mana wannan cin kashi da cin fuska akan al'amuran da ya shafi cikin gida ba. Tabbas harkan tsaro a cikin gida ba Amurka kaɗai ba, duk wani ɗan Najeriya ma da ya tashi ya kwana, in dai yana da hankali kuma yana da hangen nesa kuma ya san me yake yi, ya san cewa wannan matsala matsala ce gagaruma wanda idan ba mu ci haɗiye ta ba, ita za ta zama me yasa ta haɗiye mu. Kuma dukkan alamu ya nuna mun kasa haɗiye ta, yanzu tana nema ta haɗiye mu. Kuma ba zai rasa nasaba da alaƙa da sakaci da ganganci na hukumomi ba, kuma ba a kan gwamnatin Tinubu ta fara ba. Saboda haka rashin adalci ne ka nuna yatsa wa gwamnatin Tinubu. Rashin tsaro a Najeriya tun da kama rikicin addini da ƙabilanci wanda ya fara a Jos tun lokacin Joshua Dariye, lokacin Obasanjo, ya ci gaba a su Benue da Bayelsa, ko kuma ma in ce tun daga rikicin 'yan Neja Delta wanda tun 1970 wani abu ya fara lokacin da aka samu man fetur, har zuwa lokacin 'yan awaren Biafra, har zuwa lokacin da Neja Delta rikicin rashin tsaro. To amma matsalar na yanzu shine muninsa ya kai matakin da kusan yana nema ya ƙwace iko a hannun dukkan hukumomi. Don haka tun daga zamanin Obasanjo ya fara, kowa ya san Boko Haram a lokacin Yar'adua ta fara, kowa ya san cewa ta fi tsanani a lokacin Jonathan, kowa ya san banditry ta fara tun shekaru a lokacin shugaba Buhari ta yi tsanani, kuma yanzu take ci gaba da tsanani. Don haka ka ɗauki ɗan yatsa ka nuna kai tsaye a gwamnatin Tinubu kawai rashin adalci ne. Da sannan kuma Turai, tarayyar Afirka ta da dukkan wasu hukumomi, hatta ita kanta Amurkan, ko jiya na an samu 'yar majalisa da ta tashi ta ce ƙarya ne wannan rikici, ya shafi musulmi ya shafi Kirista. In akwai wani ma wanda ya fi cutuwa a wannan rikici, babu kamar musulmi. Saboda in ka ɗauki rikicin nan ka kasa shi uku a ƙasar, in ka ɗauki arewa maso gabas, in ka cire ƙaramar hukumar Gwoza nake tsammani da wani ƙaramar hukuma ce wacce zaka nuna Adamawa da Borno da Yobe wanda zaka ce akwai Kiristoci da yawa sosai da aka fi kashewa? Dambuwa garin musulmi ne, Monguno, Bama, Banki, Kukawa, Benisheikh, Gaidam, Gujba, Buni Yadi, Madagali, Askira Uba, duk musulmai sun fi yawa. Kuma duk a nan matsalan Boko Haram ta fi tsanani a wannan yanki. In ka koma arewa maso yammaci, jihohi tun daga kan kama ita kanta ɓangaren jihar Kaduna da akwai Kiristoci, ɓangaren musulmi ne wajen Birnin Gwari da sauran wurare abun ya fi tsanani. In ka tafi Niger, ɓangaren wuraren da abun ya fi tsanani kowa ya sani, su Kagara da wurare inda musulmi suka fi yawa ne. Kar ka dawo maganan su Katsina da Kebbi, nan kusan kashi 90 da ko kusan 100% dukkan musulmai ne. Iyakaci Jos da Benue ne zaka ce, kuma Jos da Benue, Benue ne ma zaka dan cire ka ce nan makiyaya ne suka fara far musu, suka cinye abincin gonansu har rikici ya yi tsanani shekara da shekaru. Amma a jihar Plateau ai rikicin kabilanci da addini kowa ya san wa ya fara. To a wannan wurare da na lissafa, waye ya fi cutuwa, wa aka fi kashewa? Misali, wani babban malami ne na Kiristoci wanda ya kai matsayin kamar Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria, wanda tun da aka fara rikicin nan aka samu 'yan Boko Haram ko bandit sun kashe shi? Wani babban sarki ne wanda ya kai kamar matsayin sarkin Gobir wanda Kirista ne aka samu bandit sun kashe shi? Babu. Amma duk a wannan saboda kawai mu Allah ya yi mu shugabanninmu ba su damu ba, mu ba mu da baki, mu ba ma iya rubutu mu kare muradunmu da martabanmu da darajarmu, aka je aka faɗi dukkan ƙarairayi.
Kan wannan gabar an jiyo gwamnan jihar Benue wanda fasto ɗin da ya tafi yana da cin wanda suka yi wannan maganganun ɗin daga jihar Benue ya fito ne fara kai wannan kukan. Wannan gwamnan jihar Benue Aliya yana cewa shi fasto ne kuma amma kuma gwamna, amma kuma ya nuna cewa shi bai gamsu. A jihar Benue ya ce babu batun, babu wani abin da ake cewa kisan kiyashi na addini a jihar sa gabaki ɗaya. Ya kalli wannan counter da aka samu, ya counterin ɗin abin da wancan fasto ɗin daga wani, tunda shi ma fasto ne, ya nuna cewa kuma a jihar ta Benue babu wannan abin da ake zargi.
To a dama Alhaji Abdulkadir, ka in ba dan kiyayya daga baya rufe 'Yan Najeriya ido ba da ƙin gaskiya, waye ya isa ya tashi je jihar Benue yi wa Kiristoci kisan kiyashi, jihar da mafi yawa Kiristoci ne? Ko da ka shiga ka kashe wani ɓangare, kafin ka fita daga lungu na wannan jiha an tare ka an kashe ka, in dai da gaske ka je ka kashe. Don haka ga kowa kawai zance ne, wato wanda kawai irin shugaban hukumar INEC na yanzu ne suka zauna suka rinka rubuta abin da ransu ya riya musu na kiyayya da gaba, da kuma ita wannan ƙungiya ta IPOB wanda aka yanke wa shugabanta hukunci jiya, suka kitsa wannan masifa da bala'i suka haddasa suka je suka kai saboda wani biyan bukatunsu. Shine kawai magana, amma kowa ya sani cewa ba wannan zance. Rikici da yake cikin gida na ƙasar nan ya shafi musulmi, ya shafi kirista. Duk wani adali ba zai ware kansa ya ce iyawa ne ba. Shi a harkan Boko Haram din misali, kiristoci nawa aka kama a ciki? A cikin garin jihar Gombe nan ba a kama Ibo da bindiga ya je coci ya yi kisa ba? A nan cikin garin Gombe da muke, inda ma abun bai yi tsanani ba. A nan wane gari ne sunan shi, a nan a Bauchi, a Miya ne ko ina ne ko Misau, ba a kama Lidiya ta je za ta saka bom a coci ba? Me ya haɗa Lidiya da saka bom a coci, ita ba yar Boko Haram ba? Me ya haɗa Ibo da zuwa ya harbi a cikin coci, shi ba dan Boko Haram ba? Sannan ka dubi shi kansa banditry din, abinda nake so in gaya maka, bincike na ilimi da ya tabbatar mana wanda rubutacce ne mun rubuta, in aka saci shanun nan da ake ta sata ake ta cattle rustling fa, wurare uku ne muhimman wurare da ake kai su a Najeriya: Lagos, Enugu, Rivers ko kuma Port Harcourt. Da Lagos da Enugu da Port Harcourt arewa ne. Sannan idan aka kai su, a sakamakon abin da yake biyowa baya, binciken ya tabbatar cewa daga can ana turo makamai da miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwa da wannan bandit din suke amfani da shi. Jami'an tsaro sun sha kamawa ba ɗaya ba biyu ba, wanda ba za a fito a yi wa mutane bayani ba. To kaga a nan za ka iya cewa kai tsaye da saka hannunsu a ciki. To wane wannan ne za a zo ana ƙaryan wannan, ana maganganu da bai kamata wanda
Prof, a kwanan nan bayan ka sace ɗalibai mata su 25 a makaranta a jihar Kebbi, an ga dai wani ɗan majalisar ta ƙasa Amurka wanda ake cewa Riley Moore ya fito ya yi wasu maganganu. Da farko da ya nuna cewa ya kamata a haɗa ya addu'a domin a ceto waɗannan yaran, amma kuma da ƙarshe sai ya ɓata kiɗansa da sai ɓata rawarsa da tsalle, inda ya nuna cewa kamar wai wannan abin da ya faru a jihar Kebbi wai ɓangaren Kiristoci ne, da haka ma yaran da aka sace Kiristoci ne, har yi wannan zargin na batun sace Kiristoci. To amma dai sai aka sami tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa, wato Malam Bashir Ahmad, a shafin Twitter ƙarƙashin shi jawabin wannan ɗan majalisar ya mayar masa da martani, yake nuna cewa ya gode da batun addu'a da aka ce a haɗa a yi, abu ne mai kyau, amma dai batun cewa ɓangaren da aka sace wa'yan yaran Kiristoci ne, ya ce jihar Kebbi kusan yaran nan gabaki ɗayansu ma musulmai ne, kuma inda Dangosa kuma kusan gaba ɗaya ƙaramar hukuma ce ta musulmi, babu inda za a ce an kai hari Kirista. Kusan da Prof, ire-iren wannan kalamai su ba sa jin nauyin irin wannan kalaman da su cike tsakariyar da ba sani ba, ko a'a dai ana ɗora su ne akan keken ɓera wanda watakila su ma rahoton ƙarya ake ba su, sai su fito ba tare da sun yi bincike ba.
To da farko, duk da yake ni ba malam Bahaushe ba ne, amma bari in canja maka maganganunka. Wato ba ɓata rawansa da tsalle ba, gyara ta yi, ya san me yake yi sarai. Ba wani keken ɓeran da aka ɗora shi, ba wani kuskure ko ganga ko wani abu. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar mana akan halayen Yahudu kenan. Da gangan ne da sanin su, dama duk abubuwan da ake so suke kitsa maganganu na ƙarerayi, sannan kuma aikin ma ta ƙarƙashin ƙasa su suke kitsa shi, ba don komai ba saboda ka duba mana daga lokacin ai na ce maka idan yan uwana abokanan zaman mu Kiristoci sun yadda, to mu taru mu haɗa kai a yaƙi wannan abun gaba ɗaya, ya shafi kowa. Amma in har yanzu suna ganin cewa wannan abu su lalle haka ne da gaske ne, to daga yanzu duk wanda aka kashe a rinka fitowa a wallafa sunansa, yanda ka san kamar an ji zancen da na faɗa. Yan matan nan da aka ɗebe 25 gaba ɗayansu musulmai ne. Mataimakin principal da aka kashe musulmi ne. A tsukikin wannan lokaci an je an kashe general na soja musulmi ne. Wani general na soja ne kirista aka kashe a dajin Sambisan kwanan nan? Ga dai abubuwa kala-kala. Kuma ka duba abin da zai ƙara baka mamaki da al'ajabi, kasancewa idan mutanen nan suka faɗi magana to da gaske suna aikatawa. Daga fayin wannan magana zuwa yanzu sai gashi an kai hari har a cocuna guda biyu, an kashe mutane nan a jihar Kwara, an yi garkuwa da fasto. Sai gashi jiya ne ko yau ne an sake zuwa a jihar Niger ne ko ina ji Nan ma an sake zuwa wani coci.
Niger ne.
Me yasa wata da watanni ba mu ji labarin an je wani coci an kai hari ko an yi garkuwa da fasto ba, sai daga lokacin da Amurka ta yi magana da lokacin da shi irin wannan rili din suka fara magana abun ya fara faruwa? Shin yan uwana Kiristoci da yan uwana musulmi ba za mu haɗa ɗaya da ɗaya ya ba mu biyu ba, mu gane cewa yanzu kan fa abun kawai akwai maƙarƙashiya ne da ake ɗaukan nauyin waɗannan Waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka kwashe kayansu a gaban Annabi daga ciki da kuma wajen ƙasa suke yin wannan abubuwa.
Ma'ana kai ma ka gamsu da batun da gwamnatin tarayya take cewa wannan hare-haren da suka kamari musabbabinsa shine ta ɗora shi akan kalaman ƙasar Amurka.
Ƙwarai kuwa, ta ɗora shi a kalaman ƙasar Amurka, kuma ni ina zargin ƙasar Amurka ma kawai kai tsaye. Saboda me? Saboda me yasa abun bai yi tsanani ba sai daga yin magana? Kuma musamman me yasa bai ɗauki wata fuska ba ta kai wa cocuna hare-hare sai duk dai bayan da ake wannan maganganu? Yaushe rabon in za mu tuna, ba zan iya tuno na ƙarshe ba gaskiya, ƙila kai ɗan jarida za ka fi ni tunawa. Yaushe rabon da aje a kai hari a coci? Ya fi shekara ko ƙila ma fiye da shekara. Me yasa daga yin wannan magana a cikin kwana 2 kawai aje a yi wannan, aje a yi abu a lokaci ɗaya kuma a jere?
Ina tsammanin Prof, ai kusan na ƙarshe shine tun wanda aka kai a jihar Ondo.
To kaga kuma ai ina ganin tun bara ne, ya fi shekara ma nake ga in dai wannan ne. To kaga a nan yawwa, to ya nuna maka cewa akwai dai sa hannu na wasu daga waje, saboda sun dage tilas sai ƙasar ta yadda da wannan zance. Idan ta yadda da wannan zance, sai ta zo ta gurfana, ta durƙusa da gwiwanta a gaban wannan ƙasa, ta nuna musu cewa to meye bukatunku, su kuma su faɗi bukatun wanda sun san cewa wannan buƙata, duk yanda Najeriya ta lalace, duk yanda ake ganin kasawar mu, har yau har gobe muna da matsayi da daraja da wani mukami da yafi ƙarfin ka zo ka tilasta mu yi abu da ƙarfin bala'i, sai dai kila ka fito ta wannan hanyoyi na dabaru ka zo ka sa a yi. In ka biyo ta wannan hanyoyi na dabaru, shi dama yaƙi ɗan zamba ne, nan kam babu abun da ƙasa za ta iya yi, dole ta yi. Domin idan har Amurka za ta iya zuwa ta farwa irin su Iraki ma da wasu ƙasashe wanda sun fi mu ƙarfin soja kuma ta yi galaba, irin namu kam ai ba wani abu ba ne. Kuma abun da ni har yanzu yake bani mamaki da 'yan Najeriya, abun da zai ƙara baka alajabi, da yawa waɗanda suke ɗaure wannan abu na Amurka gindi, har da yawa zaka ga wani sashe suna rubutu suna maganganu cewa Amurka ta zo kawai da gaske ne. Abun da ba su sani ba shine idan bom ɗin Amurka ya zo ko harsashin Amurka ya zo, zai ware ya ce ga musulmi ga kalan su, kiristoci ga kalan su, don haka wannan zan kashe in bar wannan. Shin me yasa saboda tsabar kawai muna ƙin junanmu kuma muna ƙin gaskiya har za mu kai wani mataki da mun gwammace wani ya zo ya hallaka mu muna ji muna gani? Ko a Najeriya fa su wannan ƙungiya ta IPOB da ta je ta yi wannan rubutu bata ma ɗauki kiristan arewa matsayin kirista ba tukunna, mu ne ƴan uwansu muka rungume su a matsayin kiristoci. Ba na mantawa a kam ɗin inda na yi akwai wani Haruna ɗan Nasarawa ne, wani soja Ibo ne, ya ce masa malam, sai ya ce me I'm not malam, sai ya nuno ni ya ce this is malam. Sai na ce masa Allah sarki Haruna, na ce masa ni da kai yanzu ana mana kallon malam a nan, kai kana yi wa kanka kallon ba malam ba. Na ce na yadda ni malam ne har abada, kai ka zanna ba malam ba mu je. To kaga duk irin wannan abubuwa, wato gaskiyar magana in ka koma tushensa 'yan siyasan mu su suka fara kirkiro wannan.
Amma Prof, ana ganin kaman sakaci ne na ire-iren ku masana da ba kwa bibiyar ire-iren wannan rubutun kuna rubutu, tunda kusan ko a kwanan nan dai in ka cire shi Bashir Ahmad din da ya wannan rubutu ya maiwa da dan majalisar nan martani, ba ga wasu fitattun masana a ƙasar nan sun fito su ma sun mai da martani mai zafi sun yi rubutu musamman irin wannan shafuka na Twitter ba. Wani irin sakaci ne ake samu sai a bar misali yanzu shi Bashir shi kaɗai wannan maganar, ragowar kuma masanan kowa ya naɗa hannunsa? Shin akwai wani abu da ake tsoro ne?
Kwarai kuwa, to ban ki maganar ka ba, tabbas akwai sakaci, amma mu ta ɓangaren mu dan gyara da zan yi shine ba zan ce sakaci ba gaskiya, domin shi masani musamman malami da yake aiki a makarantun gaba da sakandare na harkan bincike na ilimi, shi ba dan midiya ba ne, ba kuma a kafafen sada zumunta ake gane aikinsa ba ko kuma ake gane ƙwazonsa ko aikinsa. Shi bincike yake na ilimi, idan yayi sai ya rubuta, in ya rubuta saboda ya nuna a duniya cewa lalle bincike ne na ilimin kuma da hujja, sai ya nemi gagarumin journal, wanda akwai wata journal da kwanaki ina ji na taɓa turo maka abin da ake biyan kuɗi a buga kowane article ɗaya ya kai dala 3,500. Kaga an nufi wajen miliyon no kusan miliyon 5 a kuɗin ƙasar mu ko. Lokacin da za su wallafa wannan aikin suka yi maganan kuɗi, na ce musu ba da ko sisi yalla, ko su buga ko su dawo min da kayana. Suka ce a'a, sun ba da wai ba sun yafe, haka suka buga shi. To saboda haka aikin ka shine in kai ka rubuta, ka yi bincike na ilimi, ka nemi irin wannan gagarumin journal da ka wallafa, ko kuma ka rubuta littafi, ka nemi gagarumin kamfanin maɗaba'a wanda duniya ta yadda da shi, take ji take gani kuma za a gani, ka wallafa ka rubuta. Kuma alhamdulillah muna yi, kai dai shaida ne. Ka san akan rikicin rashin tsaron Najeriya akalla ba a ƙasar ba na yi rubutun littattafai ba wai fefa ba sun kai guda huɗu. Na yi akan na Boko Haram, na yi akan na banditry, na yi akan non-state actors wanda ya hada da Niger Delta militant da IPOB da su bandit da su Boko Haram din duka a wuri ɗaya. Sannan kuma akwai wani ma dai har yanzu. To saboda haka mu aikin mu shine mu yi bincike na ilimi mu.
Ga na gwamnoni da kake yi su ma ka diran musu.
To yau.
Da magana harkan tsaro. To amma inda ake samun matsala a nan shine rashin kyautatawa na jagorancin ƙasa. Ko da kuɗi ya kamata a bamu masu yawa ba kaɗan ba, kai wannan bincike ka wallafa. Hatta kuɗin da na faɗi ɗazu na wancan journal da ta wallafa wannan aiki, da ya kamata ne a ce gwamnatin Najeriya tana ba wa jami'o'i kuɗi. Dalilin da yasa ake yawan yaje yajen aiki domin a rinka biya maka ka wallafa wannan saboda bincike ne, kuma sakamakon da ka samu gwamnati ta ɗauka ta yi amfani da shi. To amma in ka wallafa haka zai zauna a kafar intanet ko kuma a labirari har yayi tsatsa, ba abun da ya dame su sai maganan zaɓe. Sannan ɓangare na biyu kuma da ka faɗi, tabbas abun da ya shafi hukumomi da sauran waɗanda ba harkan bincike na ilimi suke ba, ya kamata a ce su fito su yi ca akan maganar. To amma duk tsoron faɗe ne, kar ka rage kar ka daɗa. Da yawa kowa yana da buri ya je ƙasar Amurka, kuma tsoron da suke shine kar ka fito kana yin magana shikenan suna gani, dama suna bibiyan shafukan sada zumuntanka. In ka je neman biza za su bibiyi shafukan sada zumuntanka su gani, suna gani za su ce a wannan ai ya taɓa cin mutuncin ƙasar mu, shikenan su hana ka biza. Mutane da yawa kuma suna ganin kamar in aka hana su bizan shiga Amurka da Turai, kamar ka hana su bizar shiga aljanna. Shi kanshi Bashir Ahmad din, kar mu yi masa rashin adalci, na ga ƙoƙarin su ko mun jinjina masa. Ba Buhari sau ba iyaka, in ka ce ya kai sau 10 ko 20 ba kai ƙarya. Wataƙila inda bai taɓa zuwa ba, ba lalle ne ba, amma tunda ba mu tsaga kirjinsa muka gani ba, mu san gaibu ba, ta yi kila ko da bai taɓa zuwa ba, saboda kishi irin na ƙasar mu zai iya fitowa yayi. Mu a arewacin Najeriya babbar matsalar mu kenan. Idan abu ya taso sai mu zama yadda ka san tamkar kurame, tamkar ba mu da baki, tamkar ba mu san me yake faruwa ba. Mu in dai kawai za mu ci mu sha, in gari ya waye, in dare ya zo mu zo mu kwanta, to duk abin da yake faruwa oho. Mutum za a iya zuwa ma a harbe makwabcin shi yau.
Ma'ana Prof, ba kana ganin idan da misali a ce yau su abokan zaman namu ne, ko irin ƙasar musulmi ce take da ƙarfin ƙasar Amurka, a ce aka tashi a je a ce ai su kiristoci suna kashe musulmi a ƙasar nan, kana ganin irin 'yan majalisunsu ba sai an yi waye gari kamar zauren majalisar zai tashi ko ya tsage ba, watakila ko a rabon ma majalisar, saboda za su yi ta surutu? Amma mu namu kawai da ɗan fuffuka da aka yi da Fabio ya hana magana, shi kenan magana ta mutu, ba wanda ya ƙara da magana gabaki ɗaya a zauren majalisar. Su kuma bene da ka kalli 'yan majalisar namu?
To, 'yan majalisun mu kamar 'yan amshin shata ne, wannan kuma ba wai zargi ba ne, tun da tsohon kakakin majalisa wanda ya yi shekara, shugaban majalisar dattijai da ya yi shekara 8, Sanata David Mark da kansa ya fito ya faɗi a wata hira da aka yi da shi a jarida a 2018, yake cewa 'yan majalisa fa an mai da su abin da ake cewa rubber stamp. Yake ma cewa musamman ma ballantana irin kamar na jihohi, ce kawai sun zamanto ne kawai ga sunan ga yanda suke, suna zaune ne kawai idan ɓangaren shugaban ƙasa ya zo da abin da yake buƙata, ya zo da Ghana must go ko da daloli a ambulan, shikenan su yi abin da ya kamata, ba mutanen su suke wakilta ba. Ai bari in gama wani abu, wallahi inda 'yan majalisun arewa suna wakiltan arewa, ya kai matakin da yau ya kamata in hauka ake a majalisa, kai in cire riga ake a zauna daga wando sai singlet, a yi dambe a yi bala'i, ya ce a gama wakilan arewa sun tashi akan harkan tsaron nan da kashe-kashe da ake arewa. Amma abin da zai baka mamaki da al'ajabi, wanda ma ya tashi ya yi maganan tsaro a Kebbi fa ba ɗan jihar Kebbi ba, wanda ya tashi ya yi magana akan rikicin Kwara ba ɗan jihar Kwara ba ne. Dan Allah me wakilan wannan wuraren suke yi? Waɗannan yanzu da su da mutum mutumi me bambancin su? A garinka kana wakiltar mutane abu ya faru, amma ba za ma ka iya tashi a majalisa ka yi magana ba. Kuna wakiltar mutane arewa, ba za ku kira shugaban ƙasa ba da kansa ku ce kun bashi awa 24 ya zo majalisa, kuna son ganin shi akan harkan tsaro. Idan ya zo ya zauna, ku ce mishi kun bashi nan da wata ɗaya, ya san in sama za ta haɗu da ƙasa, in bashi yake so na naira biliyon 100 ko dala biliyon 100 don a warware matsalan tsaro, in me yake so, in wata ƙasa yake so a je a rarrashe ta sai in duk me yake so ya baku dama za ku shiga a yi wannan abu. In ya wuce wata ɗaya ba a yi ba fa, ayyukan mutane yana ɗaya daga cikin laifuka da za a iya tsige shi kuma barazana. To amma me ba za ka ga wannan ba. In ka ga suna surutu suna ihun banza, sai abun banza abun wofi wanda bai shafi mutane ba. Duk wani abu da za a kawo wanda zai cutar da mutane ba damuwarsu ba ne. In ka ga ana jijiyar wuya, to an zo maganan kasafin kuɗi, an zo inda za a yi cushe a saka constituency project.
Daga ƙarshe Prof, ya kalli abin da shugaban ƙasa ya na jingina fitarsa zuwa ta ƙasar Afirka ta Kudu da Angola da ya yi sakamakon wannan harin da aka yi. Shin tunda kusan dai za mu iya cewa dai ni dai ban sani a iya dai ɗan ƙaramin sani na, ban san dai shugaban da aka yi irin wannan abin kai tsaye zai shirya fita ya ƙi fita ba, tunda mun ga abin da yake faruwa a baya ma.
Ana cikin yin abin ma sukan sa kafa su fice su bar ƙasa, amma shi gashi ya ce ya jingina tafiyar ta saboda wannan abin da aka yi. Shin ya kalli wannan abin da ya yi?
A wannan abin da ya na yaba masa, na jinjina masa sosai, kuma ya kafa tarihi a karo na farko in ka duba sauran shugabannin ƙasa na baya da suka wuce. Alal misali, kaga Obasanjo a ranar da aka kashe sojoji yankan rago a Odi, ya tashi ya hau jirgi, sai da ya je airport ya ce ya ba da umarni a je a yi kiliyarin garin gaba ɗaya, ya hau jirgi ya tafiyarsa, wanda ya kamata a ce ya tafi wurin ne ya nuna alhini. Idan ka duba shugaba Yar'adua, a ranar da Boko Haram suka fito fito na fito a Maiduguri da muggan makamai har da tankar yaƙi, ya hau jirgi zai tafi Brazil, ya ce ya ba da umarni a murƙushe su, ya yi gaba ya tafiyarsa abunsa. In ka duba Jonathan, a ranar da aka kai harin bom a Abuja, garin Abuja, ina ga a Nyanya ko a tasha aka kashe wajen mutum 100 ko kuma fiye da haka. A ranar ya tafi Kano yaƙin neman zaɓe, yana rawa, ana ganga, ana kiɗi, ana juyi, ya dawo. In ka duba shugaba Buhari, an sha kisa har a garinsa na Katsina, ran da aka yi kisa washe gari ya hau jirgi ya tafi Amurka ko Ingila ko wani wuri abunsa, ku yi surutun ko oho. To kaga yanzu wannan abun da akalla ya canja tunani da lissafin mutane, kuma ya dan nuna akalla ya dan yi demokaradiyya. Saboda haka abun a yaba masa ne kuma a jinjina masa, kuma muna fata Allah ya sa ya ci gaba da haka har iya tsawon wa'adin mulkinsa domin ya kafa wani tarihi da na baya za su zo su ginu a kai su ma.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Prof, da ka bamu lokaci muka tattauna da kai. Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla, ni ma ina godiya.